يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 19 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan 7 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Gabanin mu fara tafsiri, na farko muna mika ta'aziyyarmu da jajenmu ga 'yan uwanmu musulmi da ke Jos bisa ga abin da ya faru a jiya, waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda kuma suke marasa lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Marayu da za a bari, Allah ta'ala ya alkinta su, ya ɗauki ragamar kulawa da su. Sannan muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi da luɗufi cikin abin da muke rayuwa a cikinsa da sauran al'ummar musulmi a ko'ina. Allah ya kawo mana luɗufinsa da rahamarsa ba don halinmu ba. A kaɗan daga cikin tambayoyi, kamar yadda muka saba, wani yana tambaya ne game da ya ji ana cewa al'arshi yana girgiji, wato yana girgiza yayin da aka yi saki. Wai shin wannan maganar hadisi ne kuma ya inganta? Hadisi ne wanda Ibnu Adi ya rawaito shi a cikin littafin Al-Kamil, hadisin Ali ibn Abi Talib, wanda yake cewa tazawwaju wa la tutalliqu fa inna at-talaqa yahtazzu lahu arshur Rahman. Wato ku yi aure kuma kada ku riƙa saki, domin saki al'arshin Allah mai rahama yana girgiza a dalilinsa. Wani hadisi hadisi ne na ƙarya, ba hadisin gaskiya ba ne. Ibnu Adi da Al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafinsa at-Tarikh, Ibnu Adi a cikin littafinsa Al-Kamil, su suka fitar da hadisin ta hanyar wani da ake kiran shi Amr ibn Jumai, shi kuma daga malaminsa mai suna Juwaibir. To shi Amr ibn Jumai ɗin nan malamai sun jefe shi da ƙarya cewa mutum ne maƙaryaci. Ibn Ma'in yana cewa kana kadhaban khabithan, to ya zama mutum ne maƙaryaci mai mugun nufi. Sannan malaminsa shi ma Juwaibir ɗin, shi ma an jefe shi ko an tuhume shi da yana ruwaito hadisan ƙarya ya jingina wa mutanen da suke karɓaɓɓu amintattu. Saboda haka hadisi ne na ƙarya wanda bai inganta ba. Abinda aka ruwaito ingantacce dangane da girgijin al'arshin Allah Shine mutuwar Sa'ad, abinda ya zo a cikin hadisai sahihai, ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad, cewa al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad, Sa'ad ibn Mu'adh, shugaban Ausu, shugaban kabilar Aus, mutanen Madina. To wannan shine ya inganta. Akwai hadisi shi ma wanda bai inganta ba na cewa in an daki maraya yayi kuka al'arshi yana girgiji, shi ma wannan bai inganta ba, shi ma hadisi ne wanda yake bai rauni. Sai kuma mai tambayar da yake tambaya game da matar da mijinta ya rasu tana da ciki sai ta yi barinsa, to yaya maganar ta kabarta? To idan cikin ya kai lokacin halittar abin da yake cikin, wato ya yi wata 4 lokacin da ake busa masa rai, ya zama mutum, to wannan daidai yake da haihuwa. Mace kuma mai ciki wacce mijinta ya mutu, in ta haifi abin da yake cikinta ta gama takaba. Idan sakinta aka yi ta haifi abin da yake cikin ta gama idda. Wannan duk suna ƙarƙashin faɗar Allah wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu ciki ajalinsu idda ko kuma takaba shine su sauke abin da yake cikinsu. To sharaɗi sai ya zama ciki ne wanda yake akwai mutum, ya zama mutum, an busa masa rai. Kaga wannan sai ya cika wata 4 kenan. Idan bai kai wannan watannin ba, to wannan ba za a lissafa shi a matsayin ta gama ta fita daga takaba ba. Za ta yi takaba da watanni 4 da kwana 10 kamar yadda aka sani. Sai wanda shi kuma yake tambaya game da mace ce take tambaya game da jinin al'adarta, ta saba yin kwana 4 ya ɗauke ko kwana 3, to wannan karan sai ya kai har kwana 6. A kwana na 7 ya ɗauke, sai ta yi wanka, sai ta kama azumi, sai kuma ya dawo. To waya batun azuminta? To irin wannan galibi yakan faru ga mata yayin da suke amfani da ƙwayoyin hana samun ciki ko allura. Wannan takan sa jininsu ya kasance baya fita sosai, don haka sai ya riƙa wasa, sai ya ringa maimakon ya fita ya tsiyaye a lokacin da ya saba a kwanaki 4, to sai ya riƙa fita a hankali kaɗan-kaɗan. Wannan ne zai sa kwanakin su ƙaru. To wani lokaci sai kamar ya ɗauke kuma sai ya dawo. To a irin wannan yanayi, in a cikin kwanakinta ne na idda, afuwan, kwanakinta ne na al'ada, to za ta jira har kwanakinta na al'ada su ƙare. In ta saba yin kwana 4, ta jira har kwana 4, kwana 5, kwana 6, iya kwanakin da ta saba yi. In ya wuce ya ɗauke, to sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta, ta ci gaba da azuminta. In ya dawo azumin ya karye, sai dai idan ta ga cewa wani jini ne da ba wanda ta saba gani na al'ada ba, to wannan sai a yi masa hukuncin jini na larura. Amma in dai jini da ta saba gani na al'ada ya dawo, to shi ɗin ne ya dawo, don daman bai gama fita ne gaba ɗaya ba. To za ta dakatar da duk abin da take yi na ibada, in ma ta ɗau azumi ya karye daga lokacin. Saboda haka za ta sa ido akan jinin da yake fita a lokacin. In ta ga cewa irin jinin da ta saba gani ne na al'ada, to ta tabbata cewa wannan jinin na al'adar ne bai tafi ba, don haka za ta aje azumi. Sai wani wanda yake tambaya game da yawan dariya. Shin akwai hadisin da ya zo yake hana yawan dariya, ko cewa dariya irin har a kyakyata ɗin nan? Babu shakka yawan dariya a yi ta kyakyatawa wani ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai ba. Ba a ce ba a dariya ba, ana dariya kuma wani lokaci ana kyakyatawa in ta kama, amma kai ya zama ɗabi'ar mutum ko da yaushe a cikin irin wannan yanayi yake. Ba shi da wani lokaci da za ka same shi a cikin nutsuwa, lokacin da za ka same shi a cikin tunanin lahirarsa da tunanin mutuwarsa. A'a, kullum cikin wasanni yake da wargi. To wannan babu shakka yawan dariya ɗin nan za ta iya ƙeƙasan masa da zuciya, ya zama zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta bushe, babu Wato tunanin lahira a ciki. Hadisi ya tabbata na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da waninsa, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la tukthiru min ad-dhahik fa inna ad-dhahika yumitu al-qalb. Kada ku yawaita yin dariya, domin yawan dariya yana kashe zuciya. Saboda haka yawaita dariya ba abu ne mai kyau ba. Ba wai kuma an ce kada a yi dariya ba ne kwata-kwata, a akwai lokacin da za a yi dariya mutum ma har ya tuntsire ya faɗi ƙasa. Wannan babu wani abu in ya zama na wani abu ne wanda ya bujiro, amma ya kasance koyaushe cikin wasa da wargi mutum yake, wannan bai dace ba. Kuma yin haka yana sa zuciyar mutum ta ƙeƙashe. Sai wanda yake tambaya game da itikafi a wani masallaci ba masallatai uku ba, wato ba haramin Makka ba, ba masallacin Annabi da ke Madina ba, ba kuma masallacin Kudus ba. Ce saboda ya ji an ce akwai hadisi wanda yake cewa babu itikafi sai a masallatai guda uku: masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ke Makka, da masallacin harami da ke Makka, a masallacin Annabi da yake Madina, da masallacin harami da ke Makka, da masallacin Kudus. To babu shakka magana ta jumhurin malamai, ɗaukakin malamai, shine ana iya yin itikafi ko da ba a cikin waɗannan masallatayya guda uku ba. Illa iyaka malamai sun yi saɓani akan sai masallacin Juma'a ko a ko da ba masallacin Juma'a ba ne. Amma dai a dunkule sun yarda cewa ana iya yin a yi itikafi a kowane masallaci, banda wato ba lalle sai waɗannan masallatai guda uku ba. Saboda Allah ta'ala yana cewa wal akifuna fil wa antum akifuna fil masajid wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada ku kusanci matayenku alhalin kuna itikafi a masallatai. Ce ba a ƙayyade masallatan da masallatai waɗanda suke masu alfarma guda uku ba. Domin da an yi haka to babu shakka itikafin zai zama sai mai rabo, sai dai ko wanda yake rayuwa a waɗannan wuraren guda uku, ko wanda yake da halin da zai iya biya wa kansa kuɗin tikiti duk shekara ya je can ya itikafi. Wanda ba shi da wannan damar, ba shi da wannan gatan, to shi da itikafi har abada kenan. Tare da cewa ibada ce da Allah ta'ala ya shar'anta ta ga musulmi, musamman ma a irin wannan lokaci na azumi. Akwai hadisi da aka rawaito daga Huzaifa ibn al-Yaman, ya tabbata cewa maganar Huzaifa ce ibn al-Yaman, amma bai tabbata marfu'i ba, sai dai kace ko kace yana da hukuncin rafi'i, wato yana da hukuncin jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai bisa ga bibiyar isnadin hadisin, magana ce ta Huzaifa ibn al-Yaman cewa la itikafa illa fi thalathati masajid, ce babu itikafi sai masallatai uku, ce masallacin Annabi, masjidi hadha wa masjidil haram wa masjidil baitul maqdis. To wannan hadisi ya tabbata cewa Huzaifa ibn al-Yaman yana da wannan ra'ayi. Ya ma taho ya samu Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa kana ina Abdullahi dan Mas'ud, kana ina ya Aba Abdurrahman, ga mutane a tsakanin guri kaza da gidanka ko a bayan gidanka suna itikafi a masallatai, bayan kuma ga abinda aka rawaito na cewa la itikafa illa fi thalathati masajid. Shine Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce wa Huzaifa ibn al-Yaman, yake cewa la'allahum hafizu wa nasita wa la'allahum asabu fa akhta'ta. Ta yusu sun kiyaye, kai ka manta, ta yusu sun dace da daidai, kai kuma kai kuskure. Wannan ta sa wasu malamai suka ce tabbas Abdullahi dan Mas'ud bai gamsu da cewa ba a yin itikafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukuncin ba za a yi itikafi ba sai a masallatai uku. Domin a ƙarshen hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa amma ana fa aqulu la itikafa illa fi masjidi jama'a. Amma ni abinda nake faɗa shine babu itikafi sai a masallacin da ake sallar jami'i. To ba za a je a itikafi a masallacin kasuwa da ba a salloli biyar a ciki ba, ko wani musalla wanda in ta kama kaga ana sallah, sannan wasu lokuta zaka ga ba a sallah.
Yace ni abin da nake cewa ana yin itikafi a masallacin jama'a. Wannan shine abin da kuma aka ruwaito kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, ke cewa babu itikafi sai a cikin masallacin da ake jam'i, sai a cikin masallacin da ake jam'i. Malamai sun yi saɓani da na juma'a ko a kowane masallacin da ake jam'i. To wasu sun ce sai a na juma'a, wasu kuma suka ce a kowane masallacin da ake jam'i ana iya yin itikafi a ciki. Malikiya sun yarda a yi itikafi a kowane masallaci, amma ga mutumin da zai yi itikafi kuma juma'a ta wajaba a kansa, kuma juma'a za ta riske shi bai fita daga cikin itikafinsa ba, to wannan wajibi ya yi a cikin masallacin juma'a. Wannan ita ce fatawar Malikiya. Sun yarda a yi a kowanne, amma ga mutumin da juma'a ta wajaba a kansa, wato mazaunin gida balagagge mai lafiya, ɗa ba bawa ba, namiji ba mace ba, to idan ya tashi itikafi kuma sannan itikafin zai hada da ranar juma'a, to ya nemi masallacin juma'a dan kai ya buƙaci fita daga inda yake itikafi ya tafi masallacin juma'a. Wannan shine dalilin da yasa suka sharɗanta juma'a. Amma in ba haka ba, sun yarda a yi masallacin da ba na juma'a ba, in dai har juma'a ba za ta riski mutum ba, ko kuma juma'ar ba ta zama wajibi a kansa ba. A dunkule, magana mafi inganci shine halaccin yin itikafi a masallatayya, a dukkan wani masallaci wanda ake sallar jam'i a ciki. Ba za ka je masallacin da ba a jam'i ba, domin sallar jam'i wani abu ne da ake yin sau biyar a kullum. Kaga a ce kana itikafi amma kullum sai ka fita ka tafi sallar jam'i a wani guri, to ka tsaya can ka yi itikafin shine daidai. In ka samu na juma'a, wannan aula, domin ba za ka buƙaci fita zuwa sallar juma'a ba idan ya kasance a itikafin ka zai hada da ranar juma'a. Sai wanda yake tambaya shi kuma game da matafiyi da aka yadda ya sha azumi, ce to idan ya je garin da zai jefa, zai ci gaba da ajiye azumin ne ko a'a zai yi azumi? To daman shi mai matafiyi sauƙi ne aka bashi, an bashi ruksa ce, an sassauta masa ne saboda halin tafiya, abin da zai iya bujuro masa na wahala a cikin tafiyar nan, shi yasa aka ce ya ajiye azumi in yana so. Amma in ya kasance zai iya yin azuminsa a halin tafiya, ba a ce dole sai ya ajiye ba. Sahabbai suna yin tafiya a junansu, wasu suna azumi, wasu kuma ba sa yi. Masu azumi ba sa kushewa marasa azumi, marasa azumi ma ba sa kushewa masu azumi. Wannan ya nuna dukkanin kowanne kai ba laifi kai ba. Abinda yake laifi shine ya kasance kana halin tafiya ka ɗauki azumi kana cikin wahala, wato kana shan wahala, amma ka ce sai ka yi azumi a haka. To wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da aka gaya masa ga irin waɗanda suna halin tafiya kuma suna azumi, Annabi ya ce ulaikal usat, ulaikal usat, ulaikal usat. Wannan shine ma'anar hadisin laysa min albirri siyamu fi safar. Baya daga cikin biyayya kai azumi a halin tafiya. Malamai suka ce idan kana shan wahala. Amma da zarar ya kasance ba wahala, wannan babu komai. Kamar direban da ya saba tafiye-tafiye, wanda rayuwarsa gaba ɗaya cikin tafiye-tafiye take, saboda haka shi tafiya ba ta zama masa wani abin a zo a gani ba. To kaga wannan ba za a ce shi ma ya ta ajiye azumi ba. To haka nan in ka je garin da ka je a halin tafiya kake, in ka ga cewa ba za ka iya ci gaba da azumin ba saboda baƙunta, saboda wasu dalilai, an baka dama. Ba wai dan ka je garin ka fita ka tashi daga matafi ba, kana nan musafir ne, kana nan ala safar. Shi ala safar ba wai yana nufin in kana kan hanya ba, ala safar kana matafiyi. Saboda haka sawa'un kana kan hanya ne ko ka je garin da zaka je, in ka ga dama kana iya shan ruwa, amma baka sani bashi ka ci, wannan bashin kuma yana kanka sai ka biya. Sai wanda yake tambaya game da bayyana bismillah ta Fatiha a karatun Fatiha lokacin sallah, tunda ya ji an ce karatun Fatiha abin nan bismillah wani yanki ne daga cikin Fatiha, to shin zai bayyana karatunta kamar yadda yake bayyana sauran surori, kamar yadda yake bayyana ita kanta Fatiha din a lokacin bayyana karatunta? To sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da bismillah a sallah, sunnarsa wacce take mafi inganci, abin da ya fi tabbata daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine sitirce, wato asirce Fatiha, abin da abun afwan asirce bismillah, yin bismillah a sirri. Wannan shine yafi inganta a cikin hadisan da suka zo, ba bayyana ta ba. Saboda haka zaka karanta ta ne a ɓoye ba a bayyana ba. Ina ga mu haƙura da tambayoyin haka nan, sai gobe insha Allah ma ƙara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ta'ala ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya, kuma kai musu misali na rayuwar duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi minas sama'i daga girgije, fakhtalata bihi nabatul ard, sai wato ƴaƴan abin nan abin nabatul ard, tsirran ƙasa suka gauraye da wannan ruwan ko a dalilin wannan ruwan, fa asbaha hashiman tazruhu riyah, yawaye gari rididdikakke ratattakakke, tazruhu riyah, iska tana daidaita shi, tana sheka shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, kuma Allah ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. Babban abin da ya hana mushrikai kafirai su yi imani su karɓi musulunci ko su tsaya su yi tintintini ma su dubi irin dalilan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da su, wanda suke tabbatar da gaskiyar abin da ya kawo musu na musulunci da Alkur'ani, abin da ya hana shine yadda gaba ɗaya suka raja'a hankalinsu da tunaninsu da himmarsu da ƙoƙarinsu gaba ɗaya koma kan sha'anin duniya. Suka koma banda tunanin wannan rayuwa mai gushewa babu abin da yake gabansu, da kuma irin abin da ya samu manya-manyansu na ruɗi. Sun ruɗu da abin da Allah ta'ala ya ba su na wadata da ni'ima, wannan ya tsaya ya hana su su tsaya su yi tunanin abin da ake gaya musu na dalilan tauhidi da kaɗaita Allah, da faɗa musu cewa akwai ranar gobe kiyama. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa zarni wal mukaththibina ulin na'mati wa mahilhum qalila, ka barni da waɗannan da suke ƙaryatawa, ulin na'mati, masu jin daɗi, waɗanda suke cikin jin daɗi, suke cikin ni'ima, wa mahilhum qalila, kaɗan saurara musu na ɗan lokaci kaɗan. Haka nan Allah ta'ala yake maganar Walid ibn al-Mughira da ire-irensa masu halinsa, ta'utillin ba'da zalika zanim, sai ya ce an kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Allah ya ce dan kawai ya ga yana da dukiya yana da 'ya'ya, idan ana karanta masa ayoyinmu sai ya ce ai wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wato wannan dukiya da 'ya'yan da Allah ta'ala ya bashi sai suka sa masa girman kai da rudi. Saboda haka maimakon ya tsaya ya yi tunani game da abin da ake gaya masa na dalilai, wannan dalilai su kama hankalinsa su kama kwakwalwarsa ya gane gaskiyar abin da ake faɗa masa, a'a sai ni'imar da yake ciki sai take kwasarsa har yake cewa asatirul awwalin, ai abin nan da ake faɗa kawai tatsuniya ce. Har ma suke ganin cewa duniyar ma gaba ɗaya ba za ta ƙare ba, duniyar tana nan ba za ta ƙare ba. Suke cewa wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce ba wani abu ne ba, ai rayuwa ce ta duniya, muna mutuwa kuma muna rayuwa, wato wasu su mutu a haifi wasu. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ba kuma abin da yake halaka mu sai dadewa. Saboda haka mun daɗe ne kwa yau da gobe ce ta sa muka mutu, amma babu maganar wai in za a tashi nan gaba za a tashi alkiyama. Allah ta'ala ya karyata su ya ce wa malahum bidhalika min ilmin inhum illa yadhunnun. Ba su da wani ilimi, ba su da wani tabbaci akan wannan abin da kawai suke yi shaci faɗi ne suke faɗa, wato kawai suna shaci faɗi ne abin da ba su da hujja, ba su da dalili a kansa. Kuma kissar da ta gabata ta waɗannan mutane guda biyu, wanda ɗaya daga cikinsu ya kasance mai shirka da Allah, mai kafircewa ni'imar Allah, ai kun ji abin da yake cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ba na tsammanin alkiyama ma za ta tashi. To shine Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa yayi wa kafirai misali, ko kuma dukkan wani wanda yake ruɗuwa da rayuwar duniya to ya gaya masa ga yadda misalin duniya yake. Wadrib lahum, Ka sanya musu misali, ka buga musu misali. Lahum ɗin nan, zamirin nan yana komawa zuwa ga waɗancan waɗanda duniya ta ruɗe su, zuwa ga waɗancan manya-manyan wato mutanen Makka, Ƙuraishawa da suka zo gare ka suna neman idan har za su yi imani to lalle sai ka kori talakawan da suke tare da kai, ka daina ba su damar su zauna tare da su a cikin majalisi. In sun yi haka ne, in ka yi haka ne za su zauna su iya sauraron ka har ma su ji me za ka yi musu. Sun ruɗu da duniya kuma suna ɗaukan abin duniya shine mizani da shi ake auna nauyin mutum ko darajarsa da kimarsa. Idan yana da abin duniya a kimanta shi, a darajta shi, a saurari maganarsa. Idan ba shi da abin duniya kuma ba za a saurare shi ba. To Allah ya ce to ka ba waɗannan mutane masu irin wannan fahimta, ka ba su misalin duniya domin su fahimci haƙiƙanin yaya duniya take, su santa da zahirinta, su santa da baɗininta. Saboda haka su ƙiyasta ta da rayuwa mai wanzuwa, ita ce rayuwar lahira, su ga cewa a cikinsu wacce ce ya kamata su zaɓa. Rayuwar duniya ɗin nan mai ƙarewa wacce za ta zo da ƙyale-ƙyalenta ta ɗauke hankali cikin ɗan lokaci kaɗan kuma a neme ta a rasa, ko a rayuwar lahira. Allah ta'ala ce wadrib lahum, ka buga musu misali alhayatar duniya, masal alhayatar duniya, wadrib lahum masal alhayatar duniya, ka buga musu misalin rayuwar duniya. Wato wannan rayuwa alhayatud duniya, akan ambaci wannan kalma ko wannan jumla ko wannan suna alhayatud duniya, ana nufin lokacin da dukkan wani abin da ka sani zai yi zauna a raye, daga baya kuma a neme shi a rasa. Wato iya muddar da duniya za ta yi a bayan ƙasa ita ce alhayatud duniya. Hakanan ana amfani da alhayatud duniya ana nufin wato rayuwar kowane ɗaya daga cikinmu. Kowane ɗaya daga cikinmu rayuwarsa ɗinnan rayuwa ce ta duniya, gwargwadon irin abin da Allah ta'ala ya yanka masa, ya ara masa, ya datsa masa na lokaci, na shekaru, waɗannan shine rayuwarsa ta duniya. Ita ce alhayatud duniya dangane da shi. Akwai alhayatud duniya ta manzuwa ita duniyar gaba ɗaya, akwai kuma alhayatud duniya ga kowa da kowa. Saboda haka wanda duk ake cewa wanda duk ya mutu, man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu to shi alƙiyamarsa ta tsaya, saboda rayuwarsa duniyarsa shi ta ƙare. Kuma ana kiranta ad-dunya, wato ana kiranta ad-dunya. Ad-dunya abin nan mu'annas ne na al'adna. Al'adna shine abin da yake mafi kusa. To wannan rayuwa ce wacce ke mafi kusa gare ku, ita yanzu kuke cikinta, don haka ita kuka sani, ita kuke damawa a ciki, ba ku san waccan ta lahirar ba, ita waccan ta yi muku nisa. To shi yasa ake kiranta alhayatud dunya. Alhayatud dunya ma'ana rayuwa wacce take mafi kusa, wacce take dab da kai, kake cikinta, kake kai kawo a cikinta, tukunna baka san waccan ba. Sannan kuma ana bata wannan sifa ta ad-dunya dan a nuna maka cewa a kusa take kuma yanzu nan za ta ƙare, ba za ta je ko ina ba, ba daɗewa za ta yi ba. Allah ce to kai musu misalin ta da cewa kama'in, kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama'i, da muka saukar da shi minas sama'i daga girgije. As-sama anan ana nufin girgije, was-sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard. Saboda ka girgije wanda yake tsakanin sama da ƙasa, ba wai ana nufin sama wacce ake cewa ita ce sama ta ɗaya sama ta biyu ba, a duk abin da yake sama da kai sunan shi a larabce sama. Duk abin da yake sama da kai, kullu ma alaka fa huwa sama. Wannan shine a ka'ida ta larabci. Saboda ka as-sama ana nufin abin da ruwan da ya zubo daga sama, ya zubo daga girgije. Fakhtalata bihi nabatul ard. Nabatul ard, tsirran ƙasa, ikhtalata bihi, suka gaurayu da shi. Bihi wannan bawun sababiyya ce, ai bi sababihi, a dalilin sa tsirran ƙasa suka harhaɗu, suka girma, suka fito, suka haɗe da juna, ka gansu sun yi kore shar, suna baka sha'awa. Wato gaba ɗaya sun rufe ƙasa, sun rufe ƙasa banda kore da 'ya'yan furanni da 'ya'yan itatuwa da abubuwa na ban sha'awa, babu abin da kake gani. Saboda haka ya kai wani lokaci da dukkan wani mai gani wanda yake da ido in ya gani zai ba shi sha'awa. Dukkan wani mai gona ta kai lokacin da idan ya ganta zuciyarsa za ta yi sanyi, hankalinsa zai kwanta, Zai sa wa kansa tsammanin cewa eh lalle akwai amfanin gona ko akwai amfanin lambu, zai kuma mori wannan lambun nashi. Shine ma'anar fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman. Sai ya wayi gari da Allah ta'ala ya so ya turo masa wata annobarsa ko iska, sai aka wayi gari hashiman, ya bushe, ya ratattake, tazruhur riyah, iska na kwasarsa tana ɗaiɗaita shi. Tazruhur riyah wato iska na ibansa, saboda ya bushe ya ratattake, da zarar iska ta taso za ta yi ta ibansa yana yawo a sama, ya zama wani abu marar amfani kuma wanda ajiya yana baka sha'awa, a yau kuma in ka gan shi kai da kanka zaka kawar da kai. Abin nan da ka gani a jiya ya ɗau baka sha'awa, a yau kuma gashi baya baka sha'awa ko kaɗan. To haka duniya take, yayin da ta gabato wa wanda ya same ta, za ta gabato masa a cikin ƙawarta da adanta, ya ga cewa babu kamarsa, babu ya shi a cikin sa'anninsa, babu ya shi a cikin tsarekunsa. Ya tara dukiya, ya tara dirhami, ya tara dinari, ya fara jin daɗin duniyar, yana ainihin cirar ‘ya'yan amfanin ita wannan duniyar, yana wato kutsawa cikin sha'awa-sha'awansa da abin da yake so na bin zuciyarsa, yana ganin cewa ya wuce dukkan wani sa'a, ya tsere dukkan wani sa'a, yana zaton cewa rayuwarsa gaba ɗaya a haka za ta tafi, babu wani canji da za ta samu. Ana cikin haka kawai sai Allah ta'ala ya aiko da abin da zai kawar da wannan jin daɗin, ko dai Allah ta'ala ya aiko masa da mutuwa, ko Allah ta'ala ya aiko masa da abin da zai tafiyar da wannan jin daɗin nasa ta hanyar a tafiyar da wannan dukiya. Saboda haka nan da nan wannan jin daɗin nasa sai ya juye, daga jin daɗi ya koma, daga jin daɗi ya koma jin zafi, jin raɗaɗi, daga farin ciki ya koma baƙin ciki, abin da yake ganin shi fari ya dawo yana ganin shi baƙi, al'amura duk su canza masa. Ya zamana daga wannan lokacin babu wani abin da zai amfane shi, babu abin da zai kasance tare da shi wanda zai yi saura tare da shi sai ayyukansa, ayyukansa masu kyau ko kuma ayyukansa marasa kyau. To a nan ne azzalimi zai riƙa cizon ɗan yatsarsa. Yau mai ya'addu zalimu ya'addu zalimu ala yadai, ranar da azzalimi zai riƙa cizon ɗan yatsansa yana nadama, ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Ina ma, ina ma, yana da na sani, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ina ma na bi hanyar manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila, ya kai cona, ina ma ban riki wani ya zama abokin tafiyata ba. A lokacin da kuma nadama ba za ta yi masa amfani ba, ya riƙa nadamar ya dawo duniya domin ya gyara abin da ya bata a duniya, ba wai dan ya dawo ya ci gaba da jin daɗi ba, a'a, ai ya fahimci wannan more duniya da yayi ya manta da Allah bai amfanar da shi komai ba, a'a, fatan da zai iya dawo duniya domin ya gyara rayuwarsa ta duniya. Saboda haka zai riƙa roƙon Allah, rabbirji'un la'alli a'mala salihan, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Ya Allah, a dawo da ni, a dawo da ni, wataƙila ko zan wato gyara rayuwata ta duniya, zan yi aiki na ƙwarai, abin da da can ban yi ba wataƙila in yi. Allah ta'ala ya ce masa, a ina, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kalma ce kawai, wannan magana ce kawai yake yi. Walau adu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Allah ta'ala ce walau ruddu, da ma za a dawo da su duniyar, la'adu limanuhu anhu, za su koma su ci gaba da abin da suke yi. Zuciya idan ta riga ta bar Allah ta'ala, ko da an dawo da su duniyar, to ƙarshe yau da gobe kuma sai ka zo ka samu sun koma abin da suke yi, ƙarya suke, wa innahum lakadhibun. Don haka zai riƙa da na sani akan abin da ya bari na gafala da bai yi aiki da wannan damar da Allah ta'ala ya bashi ba da lokacin da Allah ta'ala ya ara masa. To kaga babu wani mai hankali wanda za a nuna masa ga yadda rayuwar duniya take saurin gushewa, duk daɗinta, duk kyanta, duk birgewarta, Ga kuma yadda lahira take mai wanzuwa ce, sannan kuma ya zaɓi abin da yake mai gushewa ya bar abin da yake mai wanzuwa. Mai hankali ba zai yi wannan ba, domin kullum zai riƙa gaya wa zuciyarsa, zai riƙa zantar da ransa, zai riƙa gaya wa, zai riƙa faɗa a ransa, ƙaddara yau na mutu, kuma dole ne zan mutu, to in na mutu cikin waɗannan rayuwa guda biyu wacce ce zan zaɓa? Rayuwa mai wanzuwa ta jin daɗi mai wanzuwa, ko kuwa rayuwa ta wahala, rayuwa ta da na sani? Saboda haka mai hankali ba zai taɓa ruɗuwa da duniya ba, ba zai taɓa ɗaukan duniya wani gurin jin daɗi da holewa irin yadda dabbobi suke yi ba, ya manta da ya yi wa kansa aiki da tanadi na ranar lahira, na gidan da yake ukuluha da'imun wa zilluha, wanda abin da yake cikinta na kayan marmari da kayan ciye-ciye da makulashe wani abu ne wanda yake dawwamamme na dindindin, hakanan inuwarta. Ya bar abin da kowace rai idan ta gan shi za ta yi sha'awa, kowace ido idan ta gan shi za ta so shi. Babu shakka mutumin da yake da hankali ba zai taɓa auna waɗannan rayuwa guda biyu ba kuma ya zaɓar wa kansa alhayatud duniya. Saboda haka aka kwatanta rayuwar duniya da wani lambu wanda yake ya ɗau lokaci ana shiga ana ganinsa da furanni da shuke-shuke da itatuwa masu ban sha'awa waɗanda suke ɗaukan ido, waɗanda suke sa rai ya yi sanyi, ake ganin shi a cikin wannan hali. Sannan kuma lokaci ƙanƙani da Allah ta'ala ya turo da wata annoba sai ta mai da shi ya zama duhu ƙirin, wannan abin da ake gani na ban sha'awa ya zo ya tafi. To haka al'amarin yake ga wanda yake cikin jin daɗi a duniya, mutuwa ta riske shi, ko ko Allah ta'ala ya jarrabe shi da wata rashin lafiyar da ga kayan daɗin ga kayan moriyar amma ba zai iya morar komai a ciki ba. Babu shakka mai tunani zai yi tunanin irin wannan lokaci. Allah ta'ala ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, kuma Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah ta'ala yana da ikon ya samar da abin da yake so ya samar da shi a yanayin da yake so ya samar da shi, a halin da yake so ya samar da shi, a inda yake so ya samar da shi, ga wanda yake so ya samar masa da shi. Sannan kuma mai iko ne ya kawar da shi a sanda yake so ya kawar da shi, ya raba shi da duk wanda yake so ya raba shi da shi. Saboda haka ala kulli shay'in muqtadira, mai iko ne a bisa dukkan komai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarinsa yayin da ya so abu kawai cewa sa zai yi kun fayakun, kasance, sai wannan abu ya kasance. Malamai masana suna cewa an kwatanta rayuwar duniya da ruwa, aka ce kama'in, Allah ta'ala ya kwatancanta da ruwa. Suka ce ko dai saboda li'anna al-ma'a la yastaqirru fi mawdi, ruwa idan ya gangaro baya tsayawa inda a wani guri guda, zai yi ta tafiya ne. To haka nan ita ma duniya ba ta tsayuwa, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Haka nan shi ruwa la yastaqimu ala halatin wahida, baya zama a bisa wani yanayi guda ɗaya. Saboda haka za ka gan shi yau ruwa in aka jima za ka iya samu ya canza wani abu da ya zo ya zuba cikinsa, to shi kenan zai canza ko ɗanɗanansa ko launinsa ko rihinsa. To haka nan ita ma rayuwar duniya, dan da nan da wani abu ya zo ya faru sai kaga ta canza. Sannan kuma suka ce wali annal ma'a la yabqa wa yadhhab kazalika ad-dunya la tabqa. Haka nan ruwa shi ma baya zaunuwa ya wanzu. Zaka ga zaka zo wani lokaci ka neme shi, ko rijiya ka kai haka, wata rana zaka ga ana cewa sai an sake yasa na cikin rijiyar ya kafe. To haka duniya take, ita ma za ta zo ne ta tafi. Sannan suka ce kuma wali annal ma'a la yaqdiru ahadun an yadkhulahu wa la yabtalla, babu mai iya shiga ruwa ya ce ya fito ba tare da ya jike ba. To haka nan duniya, duk wanda ya shige ta, ya shiga fitintuninta, to da wuya ya fito lafiya. Allah ka kiyashe mu. Sannan suka ce saboda ruwa idza kana bi qadarin kana nafi'an mumbitan, ruwa ya kasance in ya zo daidai gwargwado, wato daidai buƙata, to sai ya amfanar, sai kaga ya sanya shuka ta yi kyau, tsiro ya yi kyau, gona ta yi kyau. Amma in ya zo da ƙarfi ya wuce yadda ake buƙata, To shikenan sai ya halakar da gidaje, ya halakar da mutane, ya lalata amfanin gona. To haka nan duniya take. Idan ta zo wa mutum kafafan, to a lokacin sai ta amfane shi, amma in ta yi yawa, yawan ya wuce iyaka, to babu shakka sai ta cutar da shi, sai ta cutar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, yake cewa: "Qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata." Qad aflaha man aslama, wanda ya miƙa wuyansa ga Allah ta'ala, ya sadu da, to ya rabauta. Wa ruzika kafafan, kuma aka azurta shi abin da zai ci ya ishe shi, ya ciyar da iyalinsa. Wato yana da abin da zai ci ya yi bukatunsa, ya biya wa iyalansa bukatarsa. Ce wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ta'ala ya sa masa wadatar zuciya game da abin da ya bashi. Wannan misali da Allah ta'ala ya yi na duniya a wannan aya, Ubangiji ta'ala ya yi irinsa a cikin Suratu Yunus: Inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce inna ma mathalul hayatid dunya, kadai misalin wannan rayuwa ta duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga girgije, daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran ƙasa suka gauraye da shi, mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, daga abin da mutane da dabbobi suke ci, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai da ƙasa ta yi ƙawarta, ta ɗauki ƙawarta, wa zayyana, ta yi ado, wa zanna ahluha, masu ita suka tabbatar annahum qadiruna alaiha, su masu iko ne su ci amfaninta. Ataha amruna laylan, sai al'amarinmu, wato wani bala'i, wata jarraba ta zo daga Allah ta'ala da daddare, suna bacci ba su sani ba, auna haran, koma da rana, Ubangiji ta'ala ya aiko ta, faja Allaha hasidan, sai muka sanya wannan ƙasa wacce ta cika da 'ya'yan wato itatuwa da ainihin amfanin gona, sai muka sanya ta hasidan, girbabba, kamar an yi girbi, kamar an kwashe duk abin da yake ciki na amfanin gona, ka allam tagna bil ams, kamar da ɗaya jiya ba a taɓa yin ta ba, kamar babu wannan gonar a jiya. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ce haka muke bayanin ayoyin mu daki daki ga mutane waɗanda suke tunani. Haka nan a cikin Suratul Hadid Allah ta'ala yana cewa: "I'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, kamathalil ghaythi a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Ubangiji ta'ala ya ce ku sani fa, rayuwar duniya wasa ce da wargi, wa zina, da ado da ƙawa, wa tafakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku, wa takathurun fil amwali, da alfahari da yawan dukiya, wal auladi, da 'ya'ya, kamar salil gaisi, kamar ma makon ruwa ne wanda ya sauka daga sama ya shayar da wato gonaki, a ajabal kuffara nabatuhu, gonakin da suka fito da tsirransu, wannan tsirrai ya ba wa manoma sha'awa. Thumma yahiju, cikin lokaci kaɗan sai ya bushe, ya ƙeƙashe, fatarahu musfarran, kaga yayi fatsi fatsi, thumma yakunu hutaman, sannan ya zama ya ritittike, ya zama karmami, ya zama na kawai iska tana ɗaukan sa. Yace to kuma wa fil akhirati azabun shadid, a je lahira kuma a haɗu da azaba mai raɗaɗi mai tsanani, wa magfiratun min Allah, waɗanda suka yi kuma aikin Allah su samu gafara da yarda daga Allah. Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bata kasance ba illa mata'ul gurur, sai jin daɗi na rudi. Saboda haka waɗannan mutane, kada abin da suke ciki na wadata da mulki da duniya ya ruɗe ka. Waɗannan talakawan da suka yi imani da gaskiya, suka ba da gaskiya, suka yadda da abin da ka zo musu da shi, waɗannan su ne kowa a gurin Allah, su ne komai a gurin Allah, ba waɗancan ba. La yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad, mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam.
Kada waɗanda suke kai kawo a duniya, wato waɗanda suka kafirta, kai kawonsu a duniya ya ruɗe ka. Wannan ɗan jin daɗi ne kaɗan, ƙarshe wannan jin daɗi zai zo ya ƙare. Wa ma mata'ud duniya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin duniya in aka haɗa shi da lahira bai taka kara ya karya ba. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa almalu wal banuna.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ya ce almalu, dukiya, wal banun, da ‘ya'ya, zinatul hayatid duniya, wato ado ne, ƙawa ce ta rayuwar duniya, wal baqiyatus salihatu, ayyuka masu wanzuwa na ƙwarai, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairi a wajen Ubangijinka wajen lada, wa khairun amala, su suka fi alkhairi a wajen Ubangijinka wajen fata. Wato Ubangiji ta'ala ya ci gaba da gaya musu cewa abin da suke ake alfahari da shi na dukiya ko na 'ya'ya ba wani abu ba ne a gurin Allah, matuƙar mutum bai yi aiki na ƙwarai ba. In Allah ta'ala ya ba shi ya ba mutum dukiya, ya ba shi 'ya'ya, ya ba shi mulki, ya ba shi wani jin daɗi na duniya kowane iri ne, ya yi aiki na ƙwarai, to wannan ni'ima a duniya, ni'ima a lahira. Wannan dukiya da Allah ta'ala ya ba shi za ta zama masa sanadiya ma ta samun lahira. Allah ta'ala ba yana kushe dukiya ba ne ko yana kushe ‘ya'ya. A'a, ana kushe dukiya da ‘ya'ya yayin da suka zama sun shiga tsakanin mutum, sun yi masa shamaki tsakaninsa da Allah. Amma idan suka zama sun taimaka masa wajen bautar Allah da yi wa Allah ɗa'a, to ni'mal mal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni'mal malu salih lil abd salih, ma dalla da dukiya ta halal ga mutumin kirki, ga bawa na ƙwarai. Bawa na ƙwarai in ya samu da dukiya ta halal, to ma dalla da shi, domin zai yi aikin alkhairi wanda ba shi da wannan dukiyar ba zai iya irinsa ba. To saboda haka ita dukiya tsani ce, wasila ce, amma ba gaya ba. Idan mutum ya mai da ita gaya, ita ce ƙarshen wato burinsa a rayuwarsa, kawai abin da yake so shi dai kawai ya yi dukiya, kawai wannan shi ne burinsa. Ya laita li mithla mali fulan fa a'malu mithla amali fa huma fil wizri sawa. Annabi ya ce duniya ta mutum huɗu ce: mutumin da Allah ta'ala ya bashi dukiya, ya bashi imani, ya bashi ilimi, saboda haka ya san haƙƙin Allah a dukiyarsa, ya san abin da zai yi na sada zumunci a dukiyarsa, yana jin tsoron Allah a cikin dukiyarsa. To wannan annabi ya ce fa huwa fi a'la al-manazil, wannan yana mafi ƙololin mataki a aljanna. Sai kuma mutumin da Allah ta'ala bai bashi dukiya ba amma ya bashi ilimi, atahu Allahu ilman wa lam yu'ta malan, an bashi ilimi amma ba a bashi dukiya ba. Sai ya dubi halin da wancan mumini mutumin ƙwarai mai dukiya yake yi da dukiyarsa na neman yarda Allah, sai ya yi fatan cewa ina ma shi ma Allah ta'ala ya bashi dukiya irin tawa ne, ya yi aiki irin nashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa huwa wa niyyatuhu fa huma fil ajri sawa, shi ma ya samu ladan niyyarsa, sun daidaita a asalin lada. Me ake nufi da sun daidaita a asalin lada? Yana nufin idan wani Allah ta'ala ya bashi kuɗi ya gina katafaren masallaci, kai kuma Allah bai baka ba, sai ka ce ya Allah, ni ma da ka bani dukiya lalle da na gina katafaren masallaci irin wanda wane yayi, sai ka samu lada irin nashi. Haka ake nufi. Abinda ake nufi za ku yi tarayya fi aslil ajr. Kun san a musulunci falalar Ubangiji, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ko da ya gina masallaci ɗaya, to Allah zai linka masa ladan masallaci 10 har zuwa 700 har zuwa ninkin ba iyaka, wallahu yudha'ifu liman yasha. Masallacin nan ɗaya, kanka ce ladan masallaci ɗaya Allah zai bashi, a'a, hasana ce, falahu ashru amsalha.
Saboda haka za ka yi tarayya da shi a asalin ladan, amma a ninkawar wanda ba za ka yi tarayya da shi ba. An gane ko? Saboda haka za ka yi tarayya da shi a asalin ladan masallaci ɗaya, amma shi za a ninka masa fa zuwa 10, zuwa 700, zuwa ninkin ba iyaka, gwargwadon ƙarfin niyyarsa da ƙarfin ikhlasinsa. Saboda haka abin da ake nufi da huma fil ajri sawa, ana nufin fi aslil ajri, ba wai fil mudha'afa ba, ba fit tad'if ba, wajen ninninkawa ba. An gane ko? Dan kada wani ya ce to shikenan ma ashe su yi ta yi, mu kuma za mu yi ta niyya. Za ku yi ta niyya, ku yi ta samun lada gwargwadon ladan da ake ba wa mutum da ya yi aikin lada guda ɗaya a bashi ladan hasana, amma wajen ninkawar kuma shi yasa ai annabi ya ce wa talaka zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ba dan haka ba da sai ya ce ku yi ta niyya, za ku yi ta samun daidaituwa da su. To shine Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mutum na uku wanda Allah ta'ala bai bashi ilimi ba amma ya bashi dukiya, ma'ana bai bashi sanin Allah ba amma kuma ya bashi dukiya, ga ta nan maɗuɗiya, ga ta nan ta ko'ina, dukiya iri-iri. Fa huwa yatakhabbatu fi malihi la ya'lamu lillahi haqqahu wa la yasilu rahimah, yatakhabbatu fi malihi, yana ainihin budin-budin a cikin dukiyarsa, bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin zumunci ba. To annabi ya ce fa hadha bi arda'il manazil, wannan yana can wato mafi ƙasƙancin masauki a wuta. Sai na huɗu shine mutumin da Allah bai bashi ilimi ba, bai kuma bashi dukiya ba, ma'ana bai san Allah ba kuma gashi ba dukiya, ga talauci, ga ainihin tsabar rashin sanin Allah, jahilci, ga kuma tsabar talauci. Saboda haka sai ya dubi wancan jahilin mai kuɗin da abin da yake yi na fantamawa da kuɗinsa cikin saɓan Allah, sai ya ce ina ma shi ma ya samu kuɗin irin nawa ne, ai ni ma da ba za a bar ni a baya ba, duk abin da yake yi ni ma sai na yi, sai na kecere ni. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa wa niyyatuhu fa huma fil wizri sawa. To shi ma ya je da niyyarsa, sun yi tarayya a laifi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ba yana kushe dukiya da 'ya'ya ba ne, a'a, ana kushe su yayin da suka zama sun hana mutum ya bi Allah ta'ala, sun hana mutum da'ar Allah ta'ala. An kana za malin wa banin idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan ya ga ya wadata shiga dagawa, ya shiga wulakanci, ya shiga taka jama'a, ya shiga rena masu addini, to wannan shine yake da matsala. Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Aka gabatar da dukiya akan 'ya'ya, tare da cewa ‘ya'ya ya kamata su zama a'azzu min almal. Kana da ‘ya'ya a'azzu min almal. Ga wannan Allah ya ba shi dukiyar da yawa amma ba shi ɗaɗaya ba. Kullum fafutuka yake, yana ta kashe kuɗi yadda zai samu ɗa ɗaya, Allah ta'ala ya haramta masa shi. To amma Allah ta'ala ya gabatar da dukiyar anan, kamar yadda yake cewa amdadnakum bi amwalin wa banin, muka ainihin amdadnakum, muka ƙara muku taimako na dukiya da ‘ya'ya. Haka nan a waccan aya Allah ce an kana zamalin wa banin. Duka za mu ga Allah ta'ala yana ƙaddamar da dukiya akan ‘ya'ya. Malamai suka ce ko dai ya kasance saboda ita dukiya tana amfanar kowa da kowa wanda Allah ta'ala ya sanya ta a hannunsa kuma a kowane lokaci. Saboda haka dukiya zina ce, ado ce a kowane lokaci ga kowa, sannan kuma tana taimaka ma kowa, tana taimakawa iyaye, tana taimakawa ‘ya'ya. Amma su ‘ya'ya suna zama zina ce ga wanda ya kai mataki na ubuwa, wanda ya kai mataki ya zama uba. Amma wanda yake yaro ƙarami ko matashinsa, ba fa shi maganar ‘ya'ya ba shine lokacin a gabansa ba. To saboda haka ita dukiya a kowane lokaci ga kowa ma zina ce, amma su ‘ya'ya suna kaiwa ga wani lokaci, ko shi mai dukiyar ai sai ya kai wani lokaci ne in ya ga ba ‘ya'yan sannan zai fara damuwa, amma farko farkon lamarinsa ba damuwa zai yi ba. Ko kuma li'annal mala manatun li baqa'in nafs wa banina manatun li baqa'i an-naw. Ce saboda shi dukiya, ita dukiya wani abu ne wanda An sanya ta domin ka rayu. In babu dukiya, rayuwa ba za ta yi ba. Amma su ‘'ya'ya, don ba ka da su za ka rayu, sai dai kawai a ce tsatsanka ne zai yanki, za a wayi gari babu wani wanda ake jingina shi zuwa gare ka, amma kai za ka rayu. Saɓanin in babu dukiyar da za ka ci ka sha, rayuwar sai ta zama ta wahala. Sannan kuma an fi buƙatar dukiya a kodayaushe sama da 'ya'ya. Sannan kuma li'annahu aqdamu fil wujud minhum fil wujud. Sautari sai an samu dukiyar ake samun 'ya'yan. Kuma sannan ita dukiya ko babu 'ya'ya tana iya zama ado, amma 'ya'ya in babu dukiya ba su zama ado ba, saboda za su zama ma nauyi ne akan mutum. Ga 'ya'ya Allah ya bashi tili, amma kuma ya bashi cikin talauci, kaga akwai haɗari. Sannan kuma duk sanda aka yi maganar ni'ima, farkon abin da yake zuwa kwakwalwar mutane ba 'ya'ya ba, dukiya ce take fara kawo zuwa tunaninsu. Da an ce ni'ima, an ce ado, an ce kawa, an ce jin daɗin rayuwa, to babu wanda zai fara kawo 'ya'ya. Farko abin da za ka fara kawowa dukiya. To saka duk da wannan dalilai ya sa aka gabatar da dukiya akan 'ya'ya. Allah ta'ala ya samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.